Amma gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta zo take ganin filin ya yi wa masallaci yawa, ta yanke filin masallaci ta bayar a shaguna. Ta sake ɗiba can arewa, nan kudu kenan, can arewacin masallacin ta ɗebe ta bayar a yi suto-suto. Ko meye addininka, ko meye ƙabilarka, ka zo a sayan ma da suto ɗin ka aje kayanka, amma filin masallaci ne aka ƙwace. Wannan masallaci na waje ba shi kaɗai ya gamu da wannan bala'in ba. Masallacin Idi, tun da ya gan shi a tsakiyar mutane a gefen kasuwanni biyu, yawunsa ya tsinke, ake gaya masa cewa za a samu kuɗi a nan. Saboda haka yadda ka san maye da jini, tilas sai ya ɗebi kuɗin wannan gurin. Saboda haka ya sa aka zo aka yanka filaye, aka raba filaye a masallacin Idi mai tarihi. Duk al'umma mai hankali, duk al'umma mai kishi, duk al'umma mai hangen nesa, al'ummar da ta san abin da take yi, tana girmama tarihinta. Duk Kano ba mu da wani masallacin Idi da ya fi wannan tarihi. Maimakon mu girmama wannan tarihin, ya zama gurare na sha'awa da za a dinga gaya maka cewa wannan sama da shekara 300 nan ake sallar Idi. Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta sa aka gididdiba wannan guri, aka fara zagaye shi, yanzu aka yi zagaye na biyu, aka ma raba na uku a ciki. Ma'ana masallacin ma tashinsa zai yi. Ina malaman nan suke? Masu wannan fiƙiƙitar yanzu da suka fito suke magana cewa bai kamata a rushe ba, ya kamata ka, me yasa ba su gaya masa sanda yake yi kada ya ba mu ɗuriyarsu ba? Ko muna tambayar malaman da suke ba wa waɗannan mutanen kariya, ba su da yawa, amma duk da rashin yawansu muna tambayar su, me yasa Ganduje bai taɓa karɓar gurin ibada in ba na musulmi ba? Duk girman coci a Kano bai taɓa yanka inci ɗaya a cikinsa ya yi wani abu ba. Me yasa sai masallaci na Idi da na Juma'a yake yanka filayensa a Kano? Suna ina malaman? Waɗannan malaman masu firirita ta ƙarya suna ina? Me suka yi? Su ya kamata a ce tun sannan sun faɗakar da shi, sun ankarar da shi, ko ya karɓa ko ya bari. Ai su malamai, kamar yadda Malam Sa'adu Zungure ke faɗa, mu dai aikin mu gaya mu, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Malami, aikin ka ka faɗi gaskiya, ka faɗa wa mai mulki, ka faɗa wa mai kuɗi, ka faɗa wa talaka. Ba san da aka turmushe talaka yana nishi kai shiru, kuma da ya yunkura zai tunkuɗe mai mulkin, ka ce ba a san mai mulki haka, ba a kaza, ba a kaza. Shi kenan ya kwanta ƙeyarsa a ƙasa, a turmushe shi ta nishi, ba inda zai motsa. In kuma girman addini ne da girmama addini, gurin ibada duk a ibada ba mai girman sallah. Kuna kallo Ganduje ya zo ya kwashe masallaci ya rabar, ya kwashe masallacin Idi ya sayar, ya tafi makabarta wanda ba su da baki, abinda suke buƙata addu'a, ya sa aka yi ta yanka ta ana ɗorawa mazuwa wannan makabartu kankare aka. Ai mu mun yi gwamnati, duk makabartun da suke Kano kewaye su aka yi wanda ba su da abin nan. Umarnin da aka bayar kenan. Muka sa musu sola saboda maganin shaidanu shegu masu shiga suna kwakule-kwakule. Aka yi rijiyoyin burtsatse saboda kar a kawo gawa ana ta neman bayan da za a samu ruwa a kwaba ƙasa ko a yi wani abu ya zama ba ruwa a makabarta. Aka ba da umarni a yi rijiyoyin burtsatse a makabartu. Mun yi rijiyar burtsatse a makabartu, mun sa fitilun sola a makabartu, mun kewaye makabartu. Ina malaman wannan masu firiritar suna ina? Ba su ga girman wannan ba, ba su ga darajar wannan aikin ba. Wani ya zo ya sace makabartun, ya raba rumfuna a ciki, ya raba shaguna a ciki.
Suna kallo, ba su ce da shi uffan ba. Filin hukumar alhazai ba na addini ba ne? Ba maniyata ne suke zuwa su kwana a gurin, su yi zango a gurin ba? Nan suke karɓar umarni, nan ake kawo kayansu, nan suke fara zango. Ya zo ya karɓe gurin, ya gididdiba, ya sayar. Gidajen alhazai da ake saukar su ya rushe gida 130, da asibiti a gurin ya rushe shi, da kotu a gurin ya rushe ta. Duka suna ina? Da su da 'yan buka ɗinsu duka masu maganar yanzu suna ina? Me suka ce da shi? Wannan gurin ne an dawo da shi don alhazai, don hukumar alhazai, don jin daɗin maniyyatanmu maziyarta ɗakin Allah mai alfarma, suke ganin cewa yanzu an musu laifi. Ya tsiyata gurin, ya wulaƙanta gurin, ya tozarta shi.